Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar Mu a Yau, wanda yake zo muku a ranakun Litinin zuwa Alhamis daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aishat Bello Mahmud nake muku marhaban a cikin shirin, wanda zan gabatar tare da abokin aiki na
Bala Nasir. Jama'a, assalamu alaikum.
To, a yau muna tare da babban bako, mai girma Walin Kazaure, Dr. Babangida Hussein MNI, wanda babban sakatare ne a wato zan yi cewa ma'aikatar ayyuka da gidaje ta ƙasa baki ɗaya. Barka da shigowa, Permanent Secretary.
Assalamu alaikum.
To, wannan ba shine karo na farko ba da kuka ji shi a cikin wannan shirin. Shine karo na wato zan yi cewa karo na biyu da ya shigo shirin, domin a karo na farko a ranar 20 ga watan Satumba na wannan shekara da ta gabata, kusan watanni 3 kenan har da 'yan kwanaki, mun tattauna da kai kai tsaye a cikin wannan shiri, inda kai bayani na wannan hukuma da irin ayyukan da take yi. Kuma akwai waɗanda suka bibiye mu, na san a cikin shirin, idan ba su manta ba, kai magana cewa ita wannan hukuma taku, tun da aka ba da mulkin kai aka samar da ita domin samar da ayyuka na ci gaban ƙasa da wato bunƙasa harkoki na gine-gine, musamman na gidaje da titina, kuma har zuwa yau wannan ma'aikata aikin da take yi kenan. Amma za mu so mu ƙara ji daga bakinka, domin akwai wanda a yau shine karo na farko da za su ji ka a cikin wannan shiri. Mu ji bayanin da za ka yi kan ayyukan da wannan hukuma take yi, musamman a yanzu bayan da kake a matsayin permanent secretary a wannan hukuma, bayan ka bar waccan hukuma ta tsaro ka dawo kuma, amma dai dama ai ka ce mana gida ce ita hukumar ayyuka da gidaje. Za mu so mu ji shimfiɗar da za ka yi kan irin ayyukan da gwamnatin tarayya take gudanarwa a wannan hukuma a yanzu haka, musamman ma tun shigowar gwamnatin shugaba Buhari a shekara ta 2015 zuwa yau kenan.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Farko dai muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake ba mu damar haɗuwa a wannan lokaci, wanda kamar ɗori ne akan zaman da muka yi a baya kamar wata 3 da suka wuce a cikin watan September na wannan shekara. Mun yi bayanai da dama akan abubuwan da wannan gwamnati ta yi, to amma kamar a Hausa sukan ce waiwaye adon tafiya. Yana da kyau mu duba mu ga abubuwan da wannan gwamnati ta fara yi daga shekara ta 2015 ya zuwa yanzu. Wanda magana ta gaskiya, idan za mu zauna mai lissafin ayyukan da aka yi daga wannan lokaci zuwa yanzu, da wanda gwamnatin ta gada da wanda kuma ita ta ƙirƙire su, sun kai 947 a yanzu haka. Wasu an kammala su, wasu ana cikin yin su, wasu kuma an fara aikin su. To, ba za ka fahimci abubuwan da aka yi ba sai ka yi waiwaye baya, ka duba ka ga shin da ya tsarin ba da ayyuka a ƙasar nan yake. Lokacin da wannan gwamnati ta shigo a cikin watan 5 na shekara ta 2015, mai girma shugaban ƙasa ya ɗauki alƙawarin ayyuka wanda za su taɓa rayuwar 'yan Najeriya gaba ɗaya, musamman ayyukan da suka shafi gine-gine da tituna da gadoji da kwalbatoci. Kamar yadda kowa ya sani, waɗannan ayyuka ne wanda suka shafi rayuwar mutum gaba ɗaya. Kuma ina ganin rashin su ma shi ya kawo ci baya da aka samu ƙwarai da gaske a baya. In kana so ka samu ka taimaka wa jama'a wajen tafiye-tafiye, wajen ɗaukar kaya daga gonaki su kai kasuwa, wajen ɗaukar kaya daga kasuwa a kai wurare, idan babu titi ba yanda za ka yi ka assasa wannan sana'a ta mutane da suke yi. So bayanin mu zai fi ƙarfi akan manya-manyan ayyuka wanda wannan gwamnati ta fara, wanda kuma su nake son in fara magana a kansu. Manya-manyan ayyukan nan sun haɗa da titin Lagos zuwa Ibadan. Ga duk wanda ya sani, wannan titi gwamnatocin baya suka ba da shi a matsayin a gwanjo ga waɗansu 'yan kasuwa domin su anshe shi, su gama gina shi, su mai da kuɗin su ta kuɗin toll gate, wanda ana ke kamar kuɗin da masu amfani da titi suke amfani da shi. Abu ya zama rigima shekara da shekaru, aka tafi har kotu ake ta fama. To, alhamdulillah, wannan gwamnati da ta shigo ta ci gaba da wannan aiki, kuma a yanzu maganar da nake gaya maka aka raba aikin nan gida biyu, section 1 da section 2.
Julius Berger suna section 1, RCC suna section 2. A yanzu magana nake gaya maka, titin nan ya haura kashi 70 daga cikin 100 saboda matsaloli kamar guda biyu da suka sama aka ɗan samu jinkiri. Na farko akwai gadar sama da sauka daga sama, interchange na Lagos Shagamu, wanda akwai matsaloli da suka shafi biya diyyar waɗanda suke da gine-gine a wannan wuri da kuma janye hanyoyin wuta da hanyoyin ruwa, relocation na utilities. Wannan shi ya jinkirta abu. Kuma kamar yadda ka sani, ita ƙasa ta gwamnatin jiha ce. Dokar ƙasa ta shekara 1976, Land Use Act, ta ɗora alhakin ƙasa a hannun gwamnonin jiha. So gwamnatin tarayya in ta nemi wannan wurare, to dole sai da amincewa da sahalewar gwamnatin jihohi, wanda kuma su ne za su taimaka wajen warware wannan matsala. To wannan ya jinkirta ƙwarai da gaske, wanda mai girma Babatunde Raji Fashola, minista na ayyuka, sai da ya je har a jihar Ogun, suka zauna da gwamnan jihar Ogun, suka je site, aka zauna aka duba aka ga wannan matsala, kuma gwamnatin tarayya ta ma'aikatar mu da gwamnatin jihar Ogun suna ƙoƙarin warware wannan matsala. To amma duk da wannan matsalolin, titin nan ya kai kashi 70 daga cikin 100. Mu yanzu abin da ya fi damun ma mummunan tuƙi da masu motoci suke saboda kyan titin wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu akwai gadaje na sama, a pedestrian bridge, saboda garuruwa duk sun taso a gefen hanyar nan a 'yan shekarun nan. Wanda ya san hanyar Lagos Ibadan ya san da garuruwan ba su da yawa. Kuma bayan wannan garuruwa da aka yi, akwai wurare na ibada, coci-coci da nusfat, masallatai da wurin bauta da aka giggina a wannan hanyoyi. Wannan ya shafi abubuwa ne, ka san harkar addini dole sai an bi a sannu. So wannan ya ɗan jinkirta aikin ƙwarai da gaske. To amma alhamdulillah, yanzu maganar nake gaya maka mun kai kashi 76 daga cikin 100 a satin da ya wuce. Muna fatan insha Allahu a yanda muke tafiya, kafin wani lokaci wannan aikin za a kammala shi. Wannan titin, kamar yadda kowa ya sani, shine yake ɗauko kaya daga tashar jirgin ruwa ta Lagos da kuma wanda ake kaiwa daga nan arewa kai kudu. So titi ne mai mahimmanci, economic corridor, titi ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Na biyu sai ita kanta gadar Niger. Tun daga yaƙin duniya, tun daga yaƙin basasa na ƙasa, Civil War, a 1967 da aka fara, bayan ƙare yaƙi 1970, idan ka duba wato development plan, kamar taswirar ci gaban ƙasa a lokacin da gwamnatin tarayya ta shirya da gwamnatin mulkin soja ta fito da ita, akwai an nuna mahimmancin yin gada ta biyu a ciki. Ka duba development plan nan, yana nan a ciki. Gwamnatoci da baya daga baya da baya duk sun yi ƙoƙarin fara wannan gada. To Allah cikin ikonsa dai bai yiwu ba sai a cikin shekara ta 2014 aka ba da aikin. Da aka ba da aikin ya zo shi ma da tarnaƙi, domin ba ma a fitar da yadda za a ba da kuɗin yadda za a yi wannan gada ba. Kuma gada ce mai mahimmanci, domin tsohuwar gadar ta tsufa ƙwarai da gaske, ta kai shekara 50. Bayan tsufa da ta yi, ta yi ƙanƙanta da yawa. Kowa ya san irin wahalar da ake sha wajen ƙetara gadar River Niger ta nan ta Asaba ta Onitsha. So wannan gwamnatin da ta zo ta warware dukkan wannan matsaloli, aka sake ba da aikin wannan, wanda a yanzu maganar da nake gaya maka, gadar nan ta kai kashi 80 daga cikin 100 wajen kammalawa. A yanzu haka slab deck na saman gadar, abin da ya rage bai kai kilo 1 ba a haɗe ta gabaki ɗaya. Sai tituna daga ɓangaren kudu da kuma ɓangaren arewa. Ɓangaren kudu wanda zai shiga da kai ta Asaba ya wuce Onitsha, ɗan ɓangaren arewa wanda zai shigo ya fito cikin Benue State. Shi kenan an gama wannan gada. Na uku sai babban titin Abuja zuwa Kano. Kamar yadda kowa ya sani, kamar yadda kuma na yi bayani a baya, titi wannan titi ne mai mahimmanci. Da hanyar da ake bi zuwa Lagos ana bi daga Kano a bi ta Birnin Gwari, Teri na Kagara, a gangara har abin da ya kai Ibadan zuwa Lagos. Saboda rashin kyawun hanya da kuma matsaloli na tsaro, kusan duk motoci da suke ɗaukar kaya daga arewa su kai kudu, daga kudu su kawo arewa, wannan titin suke bi. Wannan titin ya kai kusan shekara 30 da wajen biyu da yi. A yanzu maganar da nake gaya maka, titin nan ya mutu. Domin abin da mutane suke mantawa shine shi titin nan, kamar da ka ga titi, chemical ne.
Akwai iya lokacin da yake mutuwa, in ya mutu da kanshi zai warware ya saki kanshi da kanshi. Titin nan ya mutu, aka ba da aiki
Bare kuma ana amfani da shi.
Ballantana ana amfani da shi, kuma ballantana nauyi da yawan motoci ya ƙaru akan wannan hanya. Aka ba da aikin wannan na gyaran sa a shekara ta 2018. Da aka ba da aikin gyaran sa, an fara aiki, abubuwa guda biyu suka fito. Na farko, cewar titin kwata-kwata ya riga ya mutu. Maganar gyara, ka liƙe can ka gyara can, ba zai yiwu ba. Dole sai ka sake sabon titi gabaki ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, hailau abubuwan da suka taso na gadojin kansu da suke akan hanyar da kuma gadojin sama da interchanges na sauka daga wannan titi zuwa wannan titi, da abin da ya shafi ɗauke kayan wuta da kayan ruwa da kayan harkokin waya, communication equipment da waye. So abubuwa da suka taso wanda dole sai da aka sake dawowa aka sake sabon design na titin wannan. Ana cikin wannan COVID ya shigo, aiki ya tsaya gabaki ɗaya. A bayan komawa ta wannan ma'aikatar, majalisar zartarwa ta ƙasa ta ba da sahalewar design da aka sake yi na cewar a sake titin ma gabaki ɗaya. Wanda a shekara guda aka sake dawowa aka sake ba da aikin, aka zo aka fara aiki, wanda a yanzu maganar da nake gaya maka, alhamdulillah, aiki yana tafiya yadda ya kamata. Da matsaloli wanda kamar yadda ka sani, indai harkar project ne, dole za a dinga samun ƴan tangarɗa nan da can. Amma alhamdulillah titin nan ya tafiya. So waɗannan su ne kamar ginshiƙan ayyuka wanda wannan gwamnati ita ce ta ƙirƙiro su kuma ita take yin su. Akwai waɗanda kamar yadda na faɗa a baya wanda ta gada. Waɗansu ma duk 'yan kwangila sun bar site, sun daina aikin saboda rashin kuɗi da kuma dalilai na waɗansu abubuwa da suka shafi technical issues. Gwamnati ta sake dawowa, aka yi sake zaunawa da 'yan kwangila, aka maido da kuɗi, aka ɗauko su. Waɗansu aka cire su daga wani tsarin samun kuɗin yin su, aka sa su akan wasu. Wannan dabara ce ta wannan gwamnati, zan yi bayani a gaba akan su. Zan yi magana akan Sokoto Tambuwal zuwa Jega, wanda muna sa ran zai fito har Kontagora Maƙerin da zai yanke zuwa Lagos. Akwai titin Kano zuwa Katsina, akwai titin Kano zuwa Maiduguri section 1, section 2, section 3, section 4, section 5, wanda wannan gwamnati ta gaje shi ta mai da aikinsa aka ci gaba. Akwai titin Western Bypass, wannan titin shataletale na bayan Kano daga ɓangaren yamma, wanda niyya ita ce in ka ɗauko kaya daga kudu za ka kawo misali kasuwar Dawanau, domin kasuwar Dawanau kasuwa ce ta abinci, ba wai ta Kano ba ko ta Arewa, ta Afirka ma gabaki ɗaya. So wannan muna ganin in aka yi buɗe wannan titin wanda zai fitar da motoci ba sai sun shigo ta cikin gari ba. Don ko yanzu ina shigowa nan gurin na ga mota, babbar mota ta faɗi da buhuna a daidai ƙofar famfo a nan gurin. Wanda inda an gama wannan titin kaga kawai ba sai ta shigo cikin gari ba.
Da kawai kewayewa.
Kewaya za ta yi ta je. So waɗannan ayyukan gwamnatin nan ta gaje su ta sake bayar da su, wanda kamar da ka sani tun 1994 aka ba da wannan aiki. A yanzu magana da nake gaya maka, aikin nan ya nisa, ya kai kusan kashi 75 daga cikin ɗari. Gada ce ma ake yi, ya wuce titin Gwarzo ya tsallaka, muna sa ran Allah da shi ma za a iya kammala shi. So waɗannan su ne dai muhimman ayyuka wanda manya-manya wanda muna magana za mu ci gaba da bayani akan kowanne daga cikinsu. Akwai gadar Loko Iweto, wanda wannan gadar idan aka yi ta, idan ka taso daga yankin gabas, ɓangaren Abia, Imo, Anambra, in za ka shigo arewa ko musamman Abuja, za ta yanke maka tafiya, ba sai ka biyo ta cikin Lokoja ka dawo Abuja ba. Za ka yanke ta, za ta yanke maka awa 3 daga cikin tafiyarka. Gadar an gama ta gabaki ɗaya. Abin da ya rage mana titin da ya haɗe gadar, wanda shi ma majalisar zartarwa ta ƙasa ta ba da ayyukan kuma aikin ya nisa. Kamfanuka uku da CGC da Jeto da Jito da RCCC kan wannan titi shi ma sun yi nisa wajen kammala wannan aikin. Dan shi wannan mukan kira wannan gada gadan mu ta sirri, ba ma so ma a san ta sai lokacin da za mu buɗe ta. 'Yan Najeriya za su yi
Saboda ba titi da ya bi ta kusa da ita.
Ba titi da ya bi ta kusa da ita. Kuma sai an yi ta za ka san muhimmancin ta, domin za ta yanke maka tafiyar awa 3. Don za ta ɗauko kawai daga nan za ta shigo Benue ta fito Nasarawa sai Abuja. A gadar Loko Iweto. Akwai, kamar yadda nake bayani a baya, akwai titin Kano zuwa Gwarzo zuwa Dayi, wanda shi ma titi ne mai muhimmanci domin zai ƙara ba da damar buɗe cinikayya da ɗaukar kaya da fita da kaya daga cikin Kano da sauran Yankin ƙasar nan akwai titin Vandeikya zuwa Obudu wanda a Benue State ne, mun buɗe shi ma kwanan nan, wanda ya haɗe ɓangaren North Central Benue State, ya haɗe ta da South South da wajen Calabar da Akwa Ibom. So duk waɗannan ayyuka wasun su gaje su aka yi. Wannan gwamnatin ta sake sabon tsari. Don yawanci babban abin da ɗaya daga cikin muhimman dalilan da ya sa ayyukan a baya aka yi ta samun matsala akan su maganar kuɗi ne. Kamar yadda kowa ya sani, kuɗin shigowar gwamnatin nan mai ne da kuma ƙalilan daga cikin abin da ke shigowa ta abin da bai shafi mai ba. A duniya yanzu a halin da ake ciki abubuwa sun ta'azzara ƙwarai da gaske. Ana cikin wannan yanayi kuma ruwa, akwai hanyoyin sadarwa, akwai hanyoyin wuta. So waɗannan duka dole sai ka ɗauke su ka zaƙule su daga hanya kafin ka iya yin titin wannan. So wannan shi ne, amma kamar Shuwarin zuwa Azare, a sati 2 da suka wuce mun kammala shi, mun ƙaddamar da shi kuma an yi handing ɗinsa over. Kamar Azare zuwa Potiskum mun kammala shi, mun ƙaddamar da shi, wanda wakilan shugaban ƙasa na Shuwarin zuwa Azare, mai girma ministan ruwa na ƙasa shi ya wakilci shugaban ƙasa aka ƙaddamar da shi. Na Shuwarin Azare zuwa Potiskum, ministar ayyuka, sana'a da ciniki ta ƙasa, Ambassador Maryam Katagum ita ta ƙaddamar da shi ta bayar da shi. Na Potiskum, na Azare zuwa Potiskum zuwa Damaturu muna sa ran Allah da a cikin watan 2 ko watan 3 shi ma za mu ƙaddamar da shi mu bayar da shi. Abin da aka sa domin a yi aikin a cikin tsarin kuɗi na ƙasa a budget ya ƙare. So yawancin 'yan kwangilan kuma za su jira su ga to me za a sanya a shekara mai zuwa. Amma kamar musamman shi aikin wannan na Wudil ba wannan shine dalilin ba. Dalili shine kawai ɗan kwangilar da yanayin yadda aikin yake, mun kula, mun ja masa kunne, an rubuta masa takarda, to mun ga aikin nashi baya tafiya yadda ya kamata. So ma aka yi revoking contract ɗin. So yanzu haka muna shirin ba da sabon aikin wanda za a zo a ci gaba insha Allah.
Akwai wannan kuma wanda ya ce yana wato tambaya ga shi mai girma Walin Kazaure, ya ce wai shin yaushe za a gama titin Kwanar Dumawa zuwa Babura? Ya ce aikin ya ɗau an fara shi da sauri amma yanzu gaskiya yana jan kafa.
To ina da ja akan wannan bayani.
To Habibullah Muhammad Saidawa.
Malam Habib, magana ta gaskiya shine, ko a ranar Juma'a na bi wannan titin. Duk wanda ya sani section biyu ne titin. Kamar yadda nake bayani, section 2 aka fara daga Babura zuwa Kunya. Wannan dalilin da yasa aka fara daga Babura zuwa Kunya saboda daga Kwanar Dumawa zuwa Kunya an ba da aikin kuma aka samu matsala wanda daga baya sai da aka soke kwangilar ma. Yanzu muna ƙoƙarin sake ba da kwangilar ta Kwanar Dumawa zuwa Kunya. Amma idan ka taso daga Babura zuwa Kanya Babba, kowa ya sani yanzu haka ya wuce ma Jigawar Manga titin wannan. Ya kai afin Jigawar Ɗan Ali. A nan yanzu haka magana nake faɗa, ran Juma'a ma ina kan titin wannan kuma maza suke aikin wannan. Kuma duk abin da za su buƙata na kuɗin su na aiki da yanda a tabbatar ba su samu wata matsala ba, muna tsaye a kan wannan titin domin titi ne mai muhimmanci. So wannan kuma na Kwanar Dumawa zuwa Kunya ba ma a bayar da shi ba, yanzu dai ake shirin bayar da shi saboda wancan ɗan kwangilan da aka bayar na farko bai tabbatar mana da cewa zai iya aikin, bai da capacity ɗin yin aiki. So alhamdulillah dai ni na sa aka soke aikin kuma aka sake ba da wani, muna ƙoƙarin ba da sabon aikin domin daga Kunya zuwa Kwana, daga Kwanar Dumawa zuwa Kunya shine section 1, shine za a fara kwanan nan.
Shine kashi na farko kenan. Ina ganin akwai wanda yake akan layi, Abubakar, sai mu ɗaga waya. Idan kuma babu akwai saƙonni mu ci gaba da ɗorawa. To ina ganin akwai saƙon Safiyanu Uzairu wanda ya ce ya maka fatan alkhairi kuma wato to wannan Kwantagora wai zuwa Rijau da wato wani titi da ya shigo jihohin Sokoto da Zamfara a wannan titi. Da Allah yaushe za a gama wato wannan hanya? Dai ka gane wannan titin?
Na san titin, na san titin. Kamfanin ma da yake kai CRCC ke kan titin. Kamfanin China ne. Sun je an ba su aiki sun fara, rashin tsaro gaskiya ya hana wannan titin. Dan shi wannan titin shine zai buɗe a Kebbi da Zamfara gabaki ɗaya. So amma muna ganin Allah da in an sauƙi ya samu, muna magana da ma'aikatar tsaro akan yadda za su taimaka a ci gaba da aikin domin aiki ne mai muhimmanci.
Ƙwarai, titi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske.
To ga wani akan layi. Amin alaikas salam. Amin alaikas salam. Muna jin ka. To mu muna jin ka ko shi baya jin mu. Amma muna sauraron ka. To mun rasa wannan layin Abubakar, idan akwai wani akan layi sai mu ƙara daga kafin mu je ga saƙon. Akwai saƙon Ahmad na Mansur Ahmad wanda ya ce ya nema mai girma Wali fatan alkhairi, ya ce hakika suna godiya game da wato ayyukan alkhairi da aka kai babban asibiti kenan na Jahun. Ya ce akwai aikin da aka yi na sola kenan da wasu kayayyakin aiki a wannan asibiti. Muna godiya, Allah ya ƙara imani.
To madalla, mun gode ƙwarai Malam Mansur.
To akwai AB Ali ya ce Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, hakika irin wa'annan ayyuka. To amma alaikas salam ga wani a. Amma alaikas salam. To muna jin kamalan Basiru Lawan. Amin.
Alhamdulillah. Na'am.
To layin nasa ya katse.
Na fahimci inda ya dosa. Titin bypass ne yake magana. Yana cikin budget na wannan shekarar, kuma insha Allah yana cikin aikin da zan bayar daga wannan shekarar an fara bada aiki. Titi ne wanda ya tashi daga police station ta Ɗanbatta, ya zagaye ta cikin gari, ya fita daidai wajen gari a arewa da Ɗanbatta. Amfaninsa shine ranar kasuwa da kuma kowane lokaci motoci ba sai sun shigo ta cikin gari ba. So in Allah da ina tabbatarwa shi Basiru Lawan Ɗanbatta, insha Allah da zarar aka fara bada aiki na bana zai ga an fara wannan aiki.
Kana ganin zuwa yaushe za ku fara bada aiki a bana?
To, harka ce ta procurement. A yanzu a nan gurin ba zan iya cewa ga ran da za a bar wata, abu ne da yake tafiya tare da doka. Amma dai tabbacin da zan ba shi ne za a
Amma dai ba zai wuce wata kashi na farko na wannan shekara ba, ko a ce first quarter haka?
Wata 5 ko wata 6, domin sai ka yi tallatar, sai ka yi advertisement, sai ka yi technical evaluation, sai ka yi financial evaluations, kana ka zo ka yi tenders board. To kuma a yanayin da ake yanke ma sai an je majalisar zartarwa ta ƙasa. So amma dai koma menene dai, alhamdulillah dai aikin yana cikin budget kuma an sa wadatattun kuɗi na yin shi insha Allah.
To masha Allah, yanzu bari mu ɗan ƙyale ka ka sha ruwa Wali, kana mu je ga wato teburinmu mu ɗauki saƙonni, muna nan dawowa. Abubakar Musa Labaran, gare ka. Shirin duniyar mu a yau. Kuma kafin tafiyar mu wannan hutu na rabin lokaci, a cikin shirin muna tattaunawa tare da mai girma Walin Kazaure, dan majalisar sarkin na Kazaure, Dr. Babangida Hussein MNI, wanda babban permanent secretary ne a wato ma'aikatar ayyuka.
Babban sakatare.
To ai dai fassara turanci in gausa. Mustapha Ringim. Yawwa, ka san ina cikin ajinsa. To shi ne babban sakatare a wato ma'aikatar ayyuka da gidaje ta ƙasa baki ɗaya. To kuma a shirin ne bayanai da dama, kuma mun fara bawa masu sauraro dama. Amma ina ganin akwai wata tambaya mai muhimmanci wadda kafin masu sauraro, idan akwai wanda zai yi, to idan kuma bai bana, idan kuma zai yi nan gaba ne, tunda sun yi jinkiri na riga su. Zancen wato gidajen nan da muka yi. Tunda ka ce har an ware mutum 600 daga ɓangarorin ƙasan nan wanda aka sahale musu za su biya wa'annan gidaje. Wasu na magana cewa fa gidajen nan akwai tsada. Sannan idan suna da tsada, yaya yanayin biyan yake? Za ka je kai ka ɗauki kuɗi ne a dunkule, ka je ka saka a banki ka biya, ko ya tsarin biya yake na wannan wato gidaje da gwamnatin tarayya ta samar?
To, ba hurumi na ba ne in yi gardama akan tsada ko rashin tsada. Amma dai magana ita ce, idan muka kalli yanayin da tsadar gini, kayan gini suke a yanzu. Musamman yawancin abubuwan nan na kayan gini shigo da su ake daga waje. Kwanon kanshi da kayan toilet, tile da irin yanayin siminti kanshi yanzu nawa yake. Kuma a duk estate ɗin nan in ka je za ki ga akwai titi, akwai hanyoyin ruwa, akwai wuta, akwai Akwai titi, akwai hanya, akwai ruwa, akwai wuta. In ka tsaya ka ce za ka gina gida kamar wannan a inda aka yi gidajen, bayan da za ka yi miliyan 7 ta gina maka two bedroom flat da falo. Kuma ki kalli sararin gidan kanshi, square meter nawa ne. Yawanci abubuwan da ba ma kulawa da su kenan. Shi gida ko a ya ka saye shi ba tsada ba ne ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ai a yanda aka yi tsarin biyan gidan kanshi, tsari uku gare mu na biyan gidajen nan. Wanda zai iya biya bai ɗaya kai tsaye, ya je ya biya ya anshi makullin gida, wannan zaɓin sa ne. Akwai waɗanda ake ba da mortgage, wannan na ma'aikata ne, wanda duk ma'aikatar da kika sani tana shiga cikin asusun gina gidaje, wanda Federal Mortgage Bank ita take ajiyar wannan kuɗin. Ma'aikaci zai iya zuwa ya shiga tsarin mortgage ya biya gidan nan a iya tsawon lokacin sa na aiki. Na uku akwai rent to own. Rent to own shine duk gidan da ka shiga dai in ba naka ba ne ba, eh, tsarin haya.
Kamar tsarin haya.
To kuɗin hayar da za ka biya a wata shine za ka shiga wannan agreement ɗin. Wannan kuɗin shi zai zama na equity ɗinka, shi zai zama kamar kuɗin biyan wannan gidan. Kana biyan haya, kana biyan gida har zuwa lokacin da za ka yi liquidating ka biya kuɗin gida gaba ɗaya. So ina ga wannan tsarin da aka yi na guda uku ya kawo zaɓi ga wanda yake so ya siya wannan gidajen. Kuma kamar da na faɗa, an yi gidajen nan ne da tunanin in ka kalli kuɗin da aka ba da kwangilar gina su da irin abubuwan da aka sa, bayan da za ka yi kusan gwamnatin tarayya kusan kashi fiye da 250 ta yanke na kuɗaɗen gidajen domin a sauƙaƙa mutane su mallaki gidajen wannan. So amma dai bana son in shiga wannan gardama ya yi tsada ko bai tsada ba. Amma dai magana ita ce an yi tsari na yanda kowa da irin yanda za ka iya biyan gidajen nan. Za ka iya yin rent to own, za ka iya yin mortgage, za kuma ka iya biyan outright purchase. Wannan duk zaɓin ka ne. So kuma in ka kalli wuraren da gidajen suke, misali kamar na Kano, a kan Airport Road yake, off Airport Road, hanyar Dawanau, a hanyar Fanisau. Idan ka shiga ka je estate ɗin ka ga irin yanda yake da yanda aka gina shi, na tabbatar kowane ne zai yaba da ƙoƙarin kuma da quality ɗin ginin. Ba gini ne aka yi haka nan ba, an yi aiki mai kyau wanda zai ɗore kuma wanda zai tabbatar da cewar kowa ya shiga baya da wani tunani.
Amma tun da ka ce jihohi su suka ba da filin da za a yi wannan gini, kana ganin su jihohin nan suna da ta cewa ko kuma a 'yan jihar su su ne za su mallaki wannan gidajen, ko kuwa a'a, ni ina Legas jiha ta bata ba da fili, gwamnatin tarayya ta gina fili ba, amma ina so tunda portal aka buɗe, kuma gaskiya mutanen mu suna da matsala ta wayewar kai in ana maganar abin da ya shafi a shiga ta intanet ne a yi abu, ba zuwa za ka yi da kafar ka kai ba.
Na'am. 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 Eh. Eh. Internet haka.
Wani zai kamar za a iya samun abin da ya sami 'yan dandatsa wanda su iya cin karo da kai, su yi wani guri da kai ka zo a yi a yanke maka hanzari. To ana kun considering cewa wanda suke kamar gidajen Kano 'yan Kano ne ko kuma a 'yan yankin arewa maso yamma ne kaɗai za su iya shiga su mallaki gida, ko kuwa a'a kawai dai ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da sha'awa?
Gaskiya wannan ya. Ƙofa a buɗe take ga duk ɗan Najeriya. Ko a ina kake, in kana da ra'ayi a inda kake so ka sayi gida, za ka iya siyan gida. Na yarda da ke akan matsalar mutanenmu na rashin shiga kuma fahimtar abubuwa na ciki abubuwan nan na harkar intanet.
Intanet.
Amma kuma har ila in kika kalli irin ci gaban da aka samu, kowa ya san yanzu yara sun san su buɗe waya su cike form na neman shiga immigration ko custom ko fire service ko civil defense. Sun san yadda suke cikawa wajen yin jarabawar WAEC ko NECO. Sun san yadda suke cikin yin jarabawar JAMB da sauran abubuwa wanda suka shafi harkar intanet. Kuma zai wahala yanzu muna zaune da ke daga nan wurin daga Minjibir wani turo miki saƙo ta intanet ne. So na yarda akwai wannan sakaci ne, ni ban ɗauke shi ma rashin wayewa ba, sakaci ne. Wani lokacin ba ma sa ido akan irin waɗannan abubuwa, amma dai ina tabbatar miki da cewa ɗaya daga cikin maƙasudin wannan fira da muke da ke shine ƙara wayar wa mutane kai su san cewar gidajen nan fa suna nan. Kuma iyaka ma abin da ya sa a yanzu haka ya sa mutane ba a saye gidajen nan ba gaba ɗaya. Saboda mun yi shi a yanda in dai ka shiga ka bar abu what we call digital footprint, ba yanda za a yi ka sake dawowa ka sake sayan wani gida. Mutum ɗaya gida ɗaya kawai zai iya siye. Saboda amma idan mun bar shi a buɗe, ina tabbatar miki akwai wanda zai zo ya biya estate ɗin gaba ɗaya.
To amma ka ce mutum 12,000 da kusan hamsin da 651 ne suka nemi wannan gidajen, amma kuma mutum 600.
12,651. Na suka cike application ɗin.
Akwai hanyoyin da ake bi a tantance mutum don kar mutum ya ji cewa ko akwai wata tsare-tsare kar ka shiga ka ɓata lokacin ka san baka cika.
Sosai kuwa. Eh. A back end, a office kenan. A office ɗin muna da kwamiti wanda su suke tantance dukkan abin da ka bayar.
In ka ce misali Yawa, eh, duk bayanin da ka bayar za a duba a gani daga record da ake da shi.
Bayanai kenan.
Misali, ai akwai national identification number. National identification number akwai database din na ƙasa gaba ki ɗaya. So wannan lambar taka za mu duba mu ga, a'a, ka ce suna na Muhammad daga gari kaza daga wuri kaza. Kai ne? Mun tabbatar kai ne, shikenan an yarda. Ka ce kana da mortgage. Mu Federal Mortgage Bank a ƙarƙashin ma'aikatar wannan tamu take. Za mu duba mu checking, mu duba mu ga haka ne, eh, haka ne. Duk wannan sai an tabbatar da identity ɗinka kana a baka approval.
Da tsarin yadda za ka biya.
Yadda za ka biya. Ka wannan tsarin yadda za ka biya, wannan zaɓin ka ne. In kana da damar ka biya ga baki ɗaya, za ka je ka biya ga baki ɗaya. In kana da damar ka shiga mortgage a matsayin ka na ma'aikaci, ka gaya mana mortgage kake so ka shiga domin ga namba ta. Dan duk wani wanda yake ba da wannan kuɗi na asusun Federal Mortgage Bank yana da lamba. So ga namba ta. Za mu duba mai cross matching da number da take a Federal Mortgage Bank. Haka ne, eh, haka ne. So wannan zaɓin ka ne ta yadda za ka biya. Amma dai ina tabbatar miki akwai mun samu responses da yawa daga Kano. Mun samu application da yawa daga Kano. Iya kawai abin da ya sa, kamar yadda na gani, ban gamsu da irin yawan approval da aka bayar ba. Wa'yansu matsaloli ne na identification issues da kuma issues na tabbatar da menene matsalar. Kuma in mun samu wannan, ana turo wanda ya cike email, ana turo masa saƙon waya cewar okay, application ɗinka kaza, akwai buƙatar kaza ka update. So wannan ne a yanzu a halin da muke ciki. Amma ina tabbatar miki, sai dai rashin sani. Amma in dai an sani, cike form yanzu kusan ya zama kamar ruwan dare. Kowa ma, yara ƙanana ma 'yan secondary suna cike.
To har yanzu portal ɗin tana buɗe kenan.
Daga Jigawa fa akwai mutanen da Daga Jigawa fa mutane kun samu
Har yanzu portal na buɗe. Sosai, daga Jigawa mun samu. In fact, ita su Jigawa ma suna da wani abu wanda ya ba mu sha'awa. Abin da muke tunani kamar Federal University Dutse suna so su yi wa ma'aikatansu ma estate ɗin su shiga mortgage ɗin as an institutional mortgage, wanda muna magana da su, wanda in Allah ya tabbatar tsarin ya yiwu, za su siya saboda ma'aikatansu, saboda ƙarancin wurin zama na ma'aikatansu.
To mu koma kan waccan magana ta gwamnatocin jihohi da suka ba da filaye.
Na'am, na'am.
Shin suna da wata ta cewa suna da wannan fili ko kuma in sun bayar su kenan an
Ai daga inda aka yi abin da ake kira exchange of letters. Mun ba ku fili, ga takarda na baka. To sai dai idan akwai wani dalili da ya taso